السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، خلق العباد وهو رب العباد، وهو مستحق الحمد والثناء، خلقنا لعبادته، نحمده سبحانه وتعالى الذي لا معبود بحق إلا هو، ونشهد أن محمدا عبد الله ورسول الله، أدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله جهاده، فلا خير إلا دل الأمة عليه، ولا شر إلا حذرهم عنها. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وكل من تبع هديه إلى يوم الدين. اللهم اشرح صدورنا ويسر أمورنا واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وأيضا قال: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم لعلكم تشكرون. وبعد، الحمد لله. Jama'a musulmi baki ɗaya, maza da mata, yara da manya, da Allah zai kaddara a ji wannan audio, muna isar da gaisuwanmu, gaisuwa mai albarka a nan duniya da kuma a cikin aljanna, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan haka jama'a, nasihan mu kadan ko tunasarwa ga al'umma musulmi shine game da bako da ke sauko muna tsakanin gobe da jibi, wato gobe Juma'a da kuma jibi Asabar, wanda yake yau in Allah ya kai mu da dare, dare kenan da za fara duba, in kuma ba gani ba to sha a cika kamar yadda manya suka yi magana. Muna fata Allah ya samu dace. Babu shakka azumi farilla ne kamar da maluma suke sanar da mu. Farilla ne wanda yake wajibi ne kan kowa musulmi da yake ya yi imani da Allah da ranar tashin alkiyama, kuma ya san ya saya gaban Allah gobe kiyama. To amma zancenmu kadan shine an samu sahabi mai suna Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man sama Ramadan wa Arafa hududahu wa tahaffaza mimma kana yanbaghi an yatahaffaz minhu kaffara ma qablahu. Rawahu Ahmad wal Baihaqi bi sanadin jayyid. Wai wanda duka yayi azumin Ramadan wa Arafa hududahu, ya san wato borders, jima na doka, mu doke shi doka da ke cikin abin da ya kamaci mai azumi ya yi, abin da bai kamata ba, ya san waɗannan ababa duka. Mai azumi bai kamata ka yi wasa da lokacin sallolinka ba. Mai azumi bai kamata ki saura kina wasa ba. Ya kamata ki san lokacin sallolinki, ki sallah da kyau, ki yi azumi mai kyau. Abin da ba cin abinci kawai ke bata azumi ba, wasu zatuttuka na alfasha da ba su da kyau yana iya bata azuminki. Wasu ayyuka na alfasha da ba su da kyau yana iya bata azumi. Hajiya, ki hankali da azuminki. Mai azumi, ki yawaita karatun Alkur'ani, ki yawaita salloli, ki yawaita ayyuka na alhairi. Watan ga iya sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai wasa, yana ƙoƙari ne, yana kara himma ne. Sahabai suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance in Ramadan ya zo Yana daure wato me ake ce da shi, igiyan wandonsa, alma'izar kenan, domin me? Ya kara himma a wurin bautan Allah. A don haka, umman musulmi, mu kuma mu yi ƙoƙari, kada mu yi wasa. Almajirai, samari da budurwa, mu yawaita karatun Alkur'ani. Kada mu yi wasa. Ka karanta Alkur'ani, hajiya ki karanta Alkur'ani da niyyar lada ya kai zuwa ga iyayenki, ai ko suna duniya ko sun mutu. Ai karatun Alkur'ani da niyya malumma da manya da iyaye da suka taimaka muna, mu ma muka zama mutane, lada ya kai gare su ko ina suke. Don wa karanta Alkur'ani da niyan Allah ya ba kowa lafiya. Karanta Alkur'ani da niyan Allah ya biya bukatun kowa, Allah ya kiyaye ka ga barin miyagun halittu na mutane da aljanu wanda ba mu ganin su, ba mu san su ba, kuma ba mu iya su, Allah zai iya su. Idan muka kiyaye waɗanga, muka kara kiyaye abin da ya kamace mu kiyaye, kada mu zage wani, kada mu zauna muna maganan mutane, kada ki ci amanan mijinki, kada ka ci amanan matanka. Muka ji tsoron Allah yadda ya kamata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai gafarta muna abin da ya gabata na daga laifuffuka. Hadisi na biyu daga Abi Hurairah, shi kuma ya ce man sama Ramadana imanan wa ihtisaban, wanda ya azumin Ramadan ya yi imani da Allah kamar gaskiya Allah ya ce a yi, da kuma yana neman lada daga Allah, gufira lahu ma taqaddama min zambi, haka shi kuma za a gafarta mishi. Don haka mu yi azumi, samari, mu bar sake masallatayya zuwa ga masallatayya, amma mu sake masallaci zuwa masallaci. Barin sake masallatayya shine inda akwai masallacin da kake sallah, Ramadan ya zo, za su kwantar da hankalinsu su yi nafilfili kan kwanciyar hankali mai kyau cikin lokaci mai tsawo. Kada ka gudu masallacin ka je VC10. In masallacin ku VC10 ne, akwai hanya ka sake ka je inda ba VC10 ba ne. Wanga shine ma'anar maganar mu, domin abin da za mu yi duka Allah ya shaida muna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce muna kiyama ya saya, Ramadan da Qur'ani da su suna ceton bayin Allah wanda suka yi azumi mai kyau, suka karanta Alkur'ani, suka yi aiki da Alkur'ani. Dan wa ina kake son ka shiga? Dan wa samari, kada ka yadda makiyanka, makiyanmu, makiyan Allah su shirya wani abu na ƙwallo, tournament ko batun ball, ya dace da lokacin ibadanka, ka ki zuwa tafsiri, ka ki zuwa sallan asham, ka je ka ji da ball, ka hana idonka kwana da dare wai saboda boxing ko ball, amma ba ka hana idonka kwana da dare saboda Kur'ani ko kuma sallah. Masu gaba, ku yi hankuri, ku yafe ma juna. Attajirai, ku tashi, talakawa mu tashi, mu duka mu yi sadaka cikin wanga wata da za mu shiga yau, gobe ko jibi. Kada ka yadda kullum kai ana baka, kai ma ka yi ƙoƙari ka bayar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yadul ulya khairun min yadi sufla wa ahabbu ila Allah. Hannun da ke sama yake bayarwa yana da alkhairi kuma yana da fiyayyen son daga Allah fiye da mai karɓa kullum. In baka da shi ka karɓa, amma kai ma ka baka, yau da gobe ka samu, kai ma ka bayar, Allah zai baka lada. Sa Allah ya taimaka muna, Allah ya rufa muna asiri, Allah ya nuna muna Ramadan lafiya, Allah ya sa a fara da mu, a gama da mu lafiya. Allah ya taimaka muna, ya kiyaye mu duka. Allah ya rufa muna asiri. Ya Allah, abin da za mu yi azumi da shi na daga imani, tsoron Allah shine farko. Allah ka kara muna takwa, Allah ka kara muna takwa, Allah ka kara muna takwa, saboda mu samu Ramadan mai kyau. Allah ka karɓa muna. Watakila dan wa musulmi da kake saulara na, Ramadan ga shine ƙarshen Ramadaninka. Watakila ma ba da kai za a yi Ramadan ba. Don haka ni da kai duka mu gyara zukatanmu, saboda mun samu mun yi ya zama karbabbu. In ba mu samu mun yi ba, mu koma kiyama muna cikin bayin Allah nan da yake ce musu: ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wanga shine kada abin da muke da shi. Inda muka kuskure, Allah ya fi muna. Inda muka yi daidai, Allah ya sa muna cikin mizani. Muna rokan Allah daga nan Afirka, Ghana, Accra da kuma har zuwa Turai, ƙasar Larubawa, duniya baki ɗaya inda musulmi yake duka, Allah ya zauna da mu lafiya. Allah ka yi muna budi mai yawa mai albarka, ka ba mu ilimi da kuɗi mai yawa mai albarka.
Mamatanmu na musulmi duka, Allah ka jin kansu, Allah ka sa su huta, Allah ka nawar kabarinsu, Allah ka gafarta musu. Mu ma da muke cikin halin rayuwa, marasa lafiya na gida da asibiti duka, Allah ka ba mu lafiya. Masu lafiya, Allah ka kara muna lafiya. Abin da za yi azumi da shi, Allah ka yassare muna. Wanda aure su ta bata, in akwai dalilin gyara ko hanyar gyara, Allah ka sa musu hannu a gyara su koma gidajen aure yansu. Wanda kuma babu ikon gyara, to Allah mazan ka hada su da matan ƙwarai, matan kuma ka hada su da mazan ƙwarai. Abin da aka haifa duka, Allah ka sa albarka. Masu neman haifuwa, Allah ka yassare muna. Masu ciki kuma, Allah ka sauke su lafiya. Allah ka biya bukatun mu, Allah ka taimaka muna, Allah ka kara muna haƙuri. Ni ma ina da tafiya yau da safin nan, insha Allah, da ni da iyalina. Rafanin mu ne ya rasu daga Prestea, suna Alhaji Asambil. Za mu je gaisuwan ta'aziyya. Muna neman addu'a wurin jama'a, ai muna addu'a Allah ya kai mu lafiya, ya kawo mu kuma lafiya, Allah ya karɓa muna shi, kuma Allah ji kanshi, Allah ya sa ya huta. Wannan shi abin da muke da shi yanzu haka, ƙarfe 4 kenan da minti 26 na asubahi. Assalamu alaikum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.